Ni ina ganin yin zaɓe don zaɓen mutanen kirki da nisantan mutanen banza yana zama wajibi akan al'umma. Fahimtarsa a zaɓi mutanen ƙwarai a siyasa wajibi ne, a nisanci na banza wajibi ne.
Samu maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fanta maƙarya. Maƙaryaci ne.
Ba saboda lalacewa a ce wai musulmi su za su taru akan cin mutuncin Malam Isa Ali Pantami.
Zan sa kuɗi naira miliyan 2, duk wanda ya kawo min record na wadda ya ɗauki 'yan jihar Gombe, ma'aifa yadda aka haife su 'yan Gombe, ya kai su Abuja ya ba su aiki, kawo min details ɗinsu in sun kai na malam yawa, zan ba shi naira miliyan 2.
Kowaye ne? A jihar Gombe.
Kowaye ne shi. A jihar Gombe, in dai an samu daga kafuwar Gombe zuwa yau. Akalla a yanzu muna da statistics sama da mutum 700 da malam ya sama wa aiki.
Tabbaci a ma'aikata daban-daban.
Tabbaci A ma'aikata daban-daban across Nigeria.
Bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta na 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa Hajiya Naja'atu Muhammad da take cin zarafi ko kuma tozartawa tare da wulaƙanta Professor Isa Ali Pantami a bisa fitowa takarar gwamna da ya yi a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Gombe ya matuƙar a fusata al'umma, ko kuma in ce ya matuƙar tunzura su. Yankin arewacin Najeriya dai na ɗaya daga cikin yankin da ake ƙorafi akan mafi akasarin wakilan al'umma a siyasance ba sa iya tsinana musu uwar komai. Wannan bisa wannan la'akari ne ake ganin cewa ƙarancin mutanen kirki a harkar siyasa arewa ne ya janyo haka. A don haka ne ma al'umma suke ta kira ga attajiran 'yan kasuwa, malaman addini da sauran mutanen kirki da su daina cewa siyasa ƙazamin wasa ne, ba za su shiga a yi da su ba. A lokacin da al'umma mutanen kirki suka ƙaurace ma harkar siyasa suka bar mutanen banza, to fa lallai mutanen banzan nan ba za su taɓa shuka alheri ba, ko ba za a taɓa ganin alheri a ƙasa ba. A don haka idan ana so a ga daidai, dole ka wakilta mutumin kirki a matsayin jagoranka, shine za ka tsinkayi abin alheri. Farfeso Isa Ali Pantami malamin addini ne, ya riƙe siyasa, ya riƙe mukamai har karo biyu a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma duka a waɗannan mukamai da ya riƙe babu wani abin Allah wadai da al'umma suka taɓa samun labarin ya aikata. A wannan karo na uku da ya fito takarar gwamna, me ya kamata mu yi? In dai bisa la'akari da tarihin mutum ko abin da ya aikata ko ya shuka a rayuwarsa ya cancanci a zaɓe sa, to ni ina ganin Professor Isa Ali Pantami ya cancanta a zaɓe shi. To amma me ya faru? Kawai sai aka ga al'umman mu ta arewa sun fito suna ta zagi, cin mutunci, sharri da ƙage, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake mai da mu baya. Su kuma a ɓangaren waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba, idan aka ce fasto ya fito takara har murna suke yi, kuma haka za su zaɓe shi, babu zagi, babu cin mutunci, babu tozarci, kuma ya wakilce su, ya wakilci addinin su. Amma mu wai menene matsalar mu? Wai mu me yake damun mu? Wai mu wace irin al'umma ce? Kun ce 'yan siyasan ku mutanen banza ne, mutanen kirki sun fito, su ma kun bi su da sharri da ƙage. To wai asali wane irin mutane kuke buƙata su zo su mulke ku a wannan yanki? Akwai dai ayoyin tambaya, wani irin al'umma muke ciki ne a wannan yanki?
Ta farko shine suna ganin cewa a matsayinsa malami na addini bai kamata ya yi takara ba. Wadda gaskiya ina ganin kamar akwai kuskuren fahimta ko kuma wala Allah ilimin su bai yi zurfi a cikin addini ba. Domin asalin kalmar siyasa ma kalma ce ta Larabci wacce ta samo asali, za mu iya cewa, daga addinin Musulunci. Sasa siyasatan, sasa ya susa siyasatan. Saboda haka ka ce malamin addini bai kamata ya yi siyasa ba, to gaskiya akwai bukatan ka ƙara bincike. Domin muna da shi, Ƙur'ani ya ba mu labari irin su Annabi Suleiman, annabin Allah ne kuma mulki yake, har tsuntsaye da dabbobi da iska duka yana mulka. Ka koma irin su labarin da aka bar cikin Suratul Yusuf, shafin wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa li'ammaratu lisu. Idan ka je lokacin da sarki yake wa Annabi Yusuf magana, alli ala qada'in al-ardi inni hafizun alim, ya ce ka sanya ni akan in zama minista na amfanin gona. Annabi Yusuf alaihi salam ne yake gaya wannan sarkin ya sanya shi. Ashe akwai buƙatan wadda ya san al'amari ya zo ya yi mulki. Mu koma zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya kafa annabta, Allah ya bashi, yake shi ya zama shugaba. Bayan nan, bayan ya kauce Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wadda daga nan ne musulunci ya fara bunƙasa. Idan ka ruwa, Sayyidina Umar ya kafa daula ta musulunci, ya tura a Makka, ya naɗa khalifa, ya naɗa Hanif bin Haris as-Saqafi a matsayin gwamna a Makka. Shi kuma yana Madina. Amma idan ya bar Madina yakan tafi yana barin irin su Abdurrahman bin Auf da su Sa'ad bin Abi Waqqas da su Zaid bin Sabit. Sa'ad bin Abi Waqqas ne shi aka tura Kufa.
Ya je ya zama gwamna a wannan wurin. Irin su Abu Ubaidah bin Jarrah a Sham, Syria kenan, shine gwamna. Da abun ya ci gaba da bunƙasa har Jerusalem, sai da Sayyidina Umar ya kafa gwamna. Ubaidah bin Samit shine gwamna a wannan lokacin. So wa'annan kuma sahabban manzon Allah ne, sun san Qur'ani, sun san hadisi. To in ba su yi mulki ba, suwa za su yi? Banda nan, ka dawo kusa kusa nan, daular Usman dan Fodiyo, da ya zo ya yi jihadin sa ya gama, su waye ya kawo a matsayin sarakuna? Tunda lokacin babu wani demokradiyya, babu decree, misali mulkin soja ko military rule ko ma waye. Idan ka je irin su Modibbon Adama na Adamawa, irin su Malam Suleimanu a Kano, irin su Malam Yakubu a Bauchi, su Malam Umaru Dillaji a Katsina, haka idan ka tafi irin su Gwani Muktar a Misau, gwani ne na Alkur'ani, ka san da an ce maka gwani, kai ka san malami ake. Sannan su Malam Buba Yero a Gombe. Wayannan duka malamai ne kuma sarakuna. Shi yasa duk arewa idan ka je zaka ga gidan sarki, ga prison, saboda shi ne malami, shi zai yanke hukunci, shi zai ja sallah. To ashe idan har muka kalli irin waɗannan abubuwan, ya kamata mu gane cewa malamai su ya kamata ma su yi jagoranci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa al-ulama warasatul anbiya, malamai su suke be gadon annabawa. To idan har ku suna gadin annabawa, to ashe malamai su yafi cancanta a ce sun yi mulki. Wannan ina ga shine gaba ta farko.
To, masha Allah, kamar yadda ka yi bayani, duba da ganin cewa yanda wasu suke ganin cewa a zamanance, duba da yanda wasu suke cewa a'a, malami su a ganin su bai dace ya tsaya takara ba, sai kuma ake samun saɓanin haka, duba da ganin cewa kamar yadda wasu suke ƙarin bayani a cewa a wani ɓangaren akan iya samun wasu wanda masu bambancin addini wanda ba na musulunci ba sukan iya tsayawa takara, kuma su ma malamai ne a wannan ɓangaren. To, ya kake gani a wannan ɓangare, musamman ma na wannan addini na musulunci da kuma sauran wasu mabiya wani addini wanda suke iya yin shugabanci? Wani irin ƙarin bayani za ka yi a wannan gaba?
Wato wannan zai yi daidai da abun da zan haɗa a gaba ta gaba, gaba ta gaba kai, saboda masu cewa malam ya yi shugabanci sanda yake NITDA ko minista bai taimake su ba. Ina fata ka fahimta. Ko kuma suna kiransa a waya baya amsawa, ko kuma a'a, su bai yi musu wani abun su zo su gani ba. Wanda a ƙashin gaskiya al'amarin ba haka yake ba. Wato na so a ce Professor Abdullahi Garkuwa ya wanye wa al'umma kayi su fahimci me abun yake nufi. Malam Yan Shalami, ni ne sanda na primary school ɗina ina da setting of abokanai da nake da su. Yanzu ina aiki a jami'a, ina tare da doktoci ne da professors da wasu masu kama da irin haka. Sai wanda muka yi primary school sai yake zato na idan na dawo daga aiki yanzu in same shi a majalisa mu zauna mu tattauna sanda muke primary school irin wannan rayuwar, yana so mu yi irin wannan. Ba sa iya bambanci cewa akwai bambanci tsakanin class of level da Allah yake kai mutane a rayuwa.
Kamar da ke gano suna ta ƙoƙari wa Malam Isa Ali Pantami, suna nan suna ta posting ga wasu abubuwa saboda lalacewa, a ce wai musulmi su za su taru akan cin mutuncin Malam Isa Ali Pantami. Abun bakin ciki na kai ba da kai me Malam Isa Ali Pantami, saboda ya wa'azi ya ce baya goyon bayan malamai masu da'awa masu kanta a ba su mukamai su amsa. Ya faɗa based on ijtihadin da yawan lokacin. Shin ijtihadi na canza ko bai canzawa? Idan maslaha ta faru ba iya canzawa. Ni ina goyon bashi da an shi wannan minista din. Kuma da ya je, ai matsala shine a ce ya je ya ba da addinin musulunci, a ce a kama shi da sata kuɗi, a kama shi da kaza, a kama shi da kaza. Hasali fa ba wata ministry tun da yana NITDA ba samu kuɗin da yawa Najeriya sai ai an faɗa, kowa ya gani kuɗin da yawa ne sai saving a ƙasar nan, ma'aikata da ya ɗauka da ci gaba da ya kawo a wajen haka ministan da yake a cikin yanzu. Amma wani musulmi zaka sun zo suna mai izgilin, suna sa hoton shi a yanko wancan magana, a yanko wancan abin, saboda mene? Wai duk a ɓata shi. Wani dina ga cikin laccar da nake so yi mai suna Ɗan Arewa. Mu ne muke namu kawai haka. Su ba wanda nasu ya ciccida je sama ga suna wulaƙanta, suna mai irin wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. A yanko cewa ai ya ce maka za wai kuka, to yanzu ma daina kukan ne in ta kama ba wani matsala ba ne. Kai da kake wannan abu, me kake so ka cimma? Me kake so ka gaya mana? Kana so ka ce, kana so ka kawo mana almaniyanci kenan. Me almaniyanci? Shine faslud din wa daula an daula, raba addini da daula.
Cewa addini daban, daula daban kenan. Abin da kake so ka mana inda kenan, cewa malamai bai kamata su cikin wannan harkar ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko muna ganin cewa ma kamata a ce mutane sun ƙarfafa shi, in ma akwai abin da ne kuskure ne, a mai addu'a na farko, kuma na biyu kuma a je a gaya mashi ba daidai ba. Idan abin ya shafi duniya, a fito rediyo a yi wa'azi, a fito karatu a yi wa'azi, a raddi akan abin da ba daidai ba. Amma irin wannan kare da cin mutunci da zalunci da ake, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ya wasu kawai karnukan 'yan siyasa ne, saboda suna so mene? Suna so su ɓata shi, suna tsoron ko zai fito gwamna kada ya kada su gwamnatin, ko kuma zai tsaya takarar mataimakin shugaban ƙasa a ɓata shi, ko zai wani abu, ko kuma ka a sake bashi wani minista, saboda baƙin cikin mutanenmu kawai. Ina fatan fahimta. Duk gurbin da Malam Isa Ali Pantami ya bari na karantarwa, a yanzu akwai masu yin wani abubuwa ɗin. Yanzu malamai mu a Najeriya aiki ake nema, ba wai su ake nema, har yawa sun yi, har yawa. In dai malamai ne suke bayyana a media, wallahi suna na hasin yawa.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wataala ya kyauta ya kuma raba mu da aikin hassada. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.